Babban labarin da ke ci gaba da ɗaukar hankali a Najeriya, ko ma a ce a duniya, shine matakin da shugaban Amurka Donald Trump ya ce zai ɗauka kan Najeriya, inda ya umarci ma'aikatar yaƙi ta Amurka da ta fara shirye-shiryen yiwuwar kai hari ƙasar bayan da Trump ɗin ya yi zargin cewa ana yi wa mabiya addinin Kirista kisan gilla a ƙasar. Trump ya bayar da umarnin ne a saƙon da ya wallafa a shafinsa na Truth Social kwana guda bayan da ya yi iƙirarin cewa an kashe Kiristoci aƙalla 3,100 a Najeriya, ba tare da ya bayyana takamaiman inda ya samu waɗannan alƙaluma ba. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya mayar da martani ga Amurka bayan ƙasar ta ayyana Najeriya a matsayin ƙasar da ake wa Kiristoci kisan gilla. Shugaba Tinubu ya bayyana cewa tun daga lokacin da gwamnatinsa ta hau mulki a shekarar 2023 tana ci gaba da gudanar da tattaunawa da dukkan shugabannin Kiristoci da Musulmai domin ƙarfafa haɗin kai da magance matsalolin tsaro da ke shafar 'yan ƙasar daga kowane yanki da addini. Shugaban ya ce Najeriya tana nan daram a matsayin ƙasa mai demokuraɗiyya wanda kundin tsarin mulkinta ke tabbatar da 'yancin yin addini. Mecece mafita? Masana harkokin tsaro da diflomasiya suna ganin gwamnatin Najeriya bata ga ta zama ba. Ya kamata shugaba Tinubu ya yi iya ƙoƙarinsa wajen ganin ya yi ganawa ta keke da keke da shugaba Trump, inda zai fayyace masa cewa ba gaskiya ba ne batun cewa mabiya addinin Kirista kawai ake kashewa a Najeriya, kuma ya nuna masa sahihan alƙaluma da za su gaskata hakan. Sannan ya bayyana masa cewa babu wani shiri da gwamnatin ƙasar take da shi na kisan wani mabiya addini. Kuma shugaban zai iya buga misali da shi kansa cewa shi musulmi ne, amma matarsa Kirista ce, kuma a cikin 'ya'yansa akwai mabiya addinin Kirista. Sakamakon haka babu yadda za a yi gwamnatinsa ta zuba ido ana kashe Kiristoci a ƙasar. Abu na biyu da ya kamata gwamnatin ta yi shine gaggauta naɗa jakadu na dindindin a ofishoshin jakadancin Najeriya da ke ƙasashen ƙetare, kamar yadda jigo a jam'iyyar NNPP Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya bayyana a shafinsa na Facebook. Masana diflomasiya na ganin naɗin jakadun zai taimaka wajen gyara ƙimar Najeriya a tsakanin ƙasashen duniya, kuma zai taimaka wajen kare muradun ƙasar musamman a wannan muhimmin lokaci da ake ciki. Kazalika shugaban kamfanin tsaro na Beacon Consulting a Najeriya kuma masani kan al'amuran da suka shafi tsaro, Malam Kabiru Adamu, ya ce akwai buƙatar ministan harkokin wajen Najeriya Yusuf Maitama Tuggar ya gana da jakadan Amurka da ke Najeriya don ya fayyace masa ainihin abubuwan da ke faruwa ta fuskan tsarin matsalolin tsaron da ƙasar ta kwashe shekaru da dama tana fama da su, kamar yadda masanin tsaron ya shaida wa gidan talabijin na Najeriya NTA. Sannan masanin tsaron ya ce akwai buƙatar ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya CAN da Majalisar Ƙoli kan harkokin addinin Musulunci a Najeriya NSCIA su yi wani zama na musamman, kuma bayan zaman su fitar da sanarwar haɗin gwiwa kan cewa tabbas ana kashe-kashe a Najeriya wanda yake ritsawa da Kiristoci da kuma Musulmai. A don haka babu mabiyin wani addini da za a ce su kaɗai ne hare-haren da kashe-kashen yake shafa.